Mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Wani Zomon. Shiri ne wanda yake tattauna batutuwa ko muhimman 'ya'yan itatuwa ko 'ya'yan lambu wanda yake da amfani a jikin ɗan adam. A cikin shirin namu na Wani Zomon a yau zamu tattauna ne akan amfanin zogale a jikin ɗan adam. Kamar yadda kuka sani, zogale yana da amfani da yawa a jikin ɗan adam. Ana sarrafa zogale ta hanyoyi da dama, a sa shi a miya, a dafa shi haka nan a ci, ko a sa shi a girki, sannan ana yin kwaɗon shi. Amfanin da 'ya'yan zogale yake yi a jiki, ko ganyen zogale ko saiwar shi, komai na abin da yake jikin zogale magani ne. Ga masu fama da ciwon ido ko masu ciwon kunne, ana iya samun ɗanyen zogale a daka shi, a matse ruwan shi, a ɗiga mutum a cikin kunne ko a ɗiga a ido da daddare in zai kwanta. Masu fama da hawan jini ana iya dafa musu ganyen zogale su ci, yana warkar da hawan jini, sannan kuma yana ƙara mutum kuzari a jikin shi. Sannan masu fama da ciwon hanta suma ana iya dafa musu ruwan zogalen su sha. Masu fama da yawan fitsari suma ana dafa musu ruwan zogalen da kanwa ƴar kaɗan su sha kamar shayi, yana maganin ciwon hanta sosai. Sannan zogale ana samun zangarniyar shi a haɗa ta da 'ya'yanta a daka da citta da kanumfari da masoro da kimba, yana ƙara namiji ƙarfi da kuzari, kuma sannan yana ƙara wa mata nishaɗi. Kaɗan daga cikin amfanin zogale kenan a jikin ɗan adam. Ku biyo ni wani satin mai zuwa, ni Aisha Lawal Hotoro, domin jin ƙarashin amfanin 'ya'yan zogale a jikin ɗan adam.